Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabir Rinkace ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa 'yan sandan Turkiyya sun kama babban abokin hamayyar shugaba Erdogan. Ukraine ta zargi Rasha da saba alkawarin da ta ɗauka na dakatar da kai hare-hare kan tashoshin makamashinta. A Najeriya, lauyoyi da shugabannin hamayya sun kalubalanci matakin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers.
To lalle shugaban ƙasa yana da dama ya ayyana dokar ta ɓaci. To ba zai iya yin hakan ba sai an cika wasu sharuɗa. A fahimtar mu ba a cika wannan sharuɗa ba. Domin a fahimtar mu akwai jihohi da dama da suke arewacin Najeriya ma wanda suka fi Rivers State rashin zaman lafiya, amma ba mu ga an zo an saka wannan abubuwa a nan ba.
To koya masana siyasa a Najeriya ke kallon wannan mataki?
Kamata a ce duka sassan da suke da hannu a wannan rigiman a ce an taɓa su. To yanzu dai ya taɓa gwamna, ya taɓa majalisa. To amma kanwa uwar gami ya san Wike, wanda shi za a ce ya sha kenan, ba abin da ya shafe shi.
To muna kuma tafe da rahoto na musamman kan yadda abincin buɗe baki da na sahur kan zama babban jidali ga miliyoyin 'yan Najeriya, amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. 'Yan sandan Turkiyya sun tsare shahararren magajin garin Istanbul Ekrem Imamoglu. An kuma kama gwamman 'yan siyasa da 'yan jarida da 'yan kasuwa cikin samamen da aka kai cikin dare. Mr. Imamoglu, wanda ake kallo a matsayin babban abokin hamayyar shugaba Recep Tayyip Erdogan, ana zargin shi ne da aikata rashawa da kuma tallafawa ƙungiyar ta'addanci ta PKK. Mutane da dama ne suka yi dandazo a gaban babbar shedikwatar 'yan sandan ƙasar domin nuna goyon baya.
Bugün Türkiye demokrasisine bir darbe yapıldı, sivil darbe.
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kina yake cewa a yau an cutar da dimokuraɗiyyar Turkiyya, tamkar juyin mulki ne na farar hula. Shugaba Vladimir Zelensky ya zargi Vladimir Putin da saba alkawarin da ya ɗauka na dakatar da kai hare-hare kan wuraren makamashin Ukraine.
Навіть цієї ночі після розмови Путіна з президентом
Ya ce duk da tattaunawar da shugaba Donald Trump ya yi da Putin da alkawarin da Putin ya yi na dakatar da kai hare-hare kan tashoshin makamashinmu, a cikin dare jirage marasa matuƙa kusan 150 suka kai hare-hare kan wuraren. Ita ma Rasha ta zargi Ukraine da kawo tsaiko kan ƙoƙarin da Amurka ke yi na samar da zaman lafiya. Lauyoyi da shugabannin hamayya a Najeriya sun kalubalanci matakin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers mai arzikin mai da ke kudancin ƙasar. Bayan kafa hujja da rikicin siyasar da ta turnike jihar, a jiya Talata shugaba Tinubu ya dakatar da gwamnan jihar da mataimakinsa, wato mataimakiyarsa, da 'yan majalisar dokokin jihar tsawon wata 6. Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA ta ce cire zaɓaɓɓen jami'in gwamnati abu ne da baya wato da babu hujja kuma tamkar hawan kawara ne ga dimokuraɗiyya. To labaran na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministar harkokin wajen Jamus ta yi gargaɗin cewa matakin da Isra'ila ta ɗauka na ci gaba da kai hare-hare a Gaza zai kawo ƙarshen fatan da Isra'ilawa da Falasɗinawa ke yi na samun zaman lafiya. Annalena Baerbock ta ce hare-hare ta sama da Isra'ila ke kaiwa zai kawo cikas ga ƙoƙarin da ƙasashen Larabawa ke yi na sake gina Gaza. Sojojin Isra'ila sun ce sun yi lugudan wuta a Gaza tare da bada umarni ga Falasɗinawa da su fice daga wasu yankuna.
We are told that there was a pregnant woman and her child among those who were killed.
Wakiliyar BBC ta ce an shaida mana cewa har da mace mai ciki cikin waɗanda hare-haren Isra'ilar ya kashe. Sojojin Isra'ila dai sun ce suna kai hare-hare ne kan 'yan ta'adda. 'Yan sanda a Bangladesh sun ce sun kama shugaban ƙungiyar musulmai 'yan gwagwarmaya ta kabilar Rohingya, inda ake tuhumar sa da laifin kisa da shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba da kuma aikata ayyukan ta'addanci. An kama tare da tsare a Taula Abu Ammar Jununi da wasu ƙarin mutum 10 a kusa da birnin Dhaka a jiya Talata. Hukumomin Bangladesh dai sun ce ƙungiyar ita ce ke da alhakin ayyukan ta'addanci da ake aikatawa a sansanin 'yan gudun hijira na Rohingya da ke kudu maso gabashin ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Rasha da Ukraine sun kaddamar da hare-hare ta sama waɗanda suka lalata ababen more rayuwa na ƙasashensu sa'o'i bayan da shugaba Putin ya ce Rasha za ta daina kai hare-hare kan wuraren makamashin Ukraine. Shugaba Vladimir Zelensky ya zargi Putin da karya alkawarin da ya ɗauka. Ga rahoton da Abda Halilu ya haɗa mana.
Tabbaci ya samu ne bayan tattaunawa tsakanin shugaban ƙasar Rasha da shugaban Amurka Donald Trump a lokacin da yake kalamai a Helsinki tare da takwaran shi Alexander Stubb. Mr. Zelensky ya sanar da cewa kalaman Mr. Putin ba su zo daidai da matakan da Rasha ta ɗauka ba.
Навіть цієї ночі після розмови Путіна з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, коли Путін сказав, що він нібито віддає наказ припинити удари по українській енергетиці, було за ніч 150 дронів, в тому числі по об'єктах енергетики.
Ko bayan tattaunawar da aka yi tsakanin Putin da shugaba Donald Trump na Amurka, da Putin ke cewa ya bayar da umarni na dakatar da kai hare-hare akan abubuwan da suka shafi makamashi na Ukraine. Cikin dare akwai jirage marasa matuƙi 150 da ke kan kai hare-hare a Ukraine kan cibiyoyin makamashi da ɓangaren abubuwan da suka shafi sufuri da kan asibitoci guda biyu da kayayyaki a cikin birane.
Удари були по транспорту, удари були, вражено було, на жаль, дві лікарні, по звичайній міській інфраструктурі. Тобто слова Путіна дуже, дуже розходяться з реальністю.
Wannan na nuni da kalaman Putin na da tazara da kalamai masu ƙamshin gaskiya.
Shugaban ƙasar ta Ukraine, Volodymyr Zelensky, ya zargi Vladimir Putin na Rasha da karya alkawali na tsagaita wuta ta wucin gadi ta hanyar dakatar da kai hare-hare. Masu nazari kan lamuran da ke gudana a wannan yanki na ganin cewa idan aka ci gaba da yin haka, to murna za ta koma ciki game da magana tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. To ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA ta ce sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers da kuma dakatar da gwamnan jihar da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar na watanni 6 ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce ayyana dokar da shugaba Tinubu ya yi sakamakon rikicin siyasa a jihar zai yi wa demokuraɗiyya da tsarin mulkin ƙasar illa mai yawa. Ga rahoton wakilin Umar Shehu 'Yan Leman daga Legas.
Ga dukan alamu dai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zo da wani babi da a yanzu ya kasance abin sharhi da kuma ke nuna adawa daga ƙungiyoyi da jam'iyyun siyasa da cibiyoyin shari'a tun bayan dokar ta ɓaci da ya sanya a jihar Rivers. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya NBA ta yi kakkausar suka ga matakin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauka, inda ta bayyana cewa dokar ta saba kundin tsarin mulkin Najeriya. NBA ta ce shugaban ƙasar ya wuce gona da iri ta hanyar dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokokin jihar na watanni 6. Wannan matakin da ya haifar da zafar muhawara kan iyakokin ƙarfin ikon zartarwa na shugaban ƙasa da bin doka da oda a ƙasar. Wani fitaccen lauya a Najeriya, barista Abba Hikima, ya nuna cewa babu wata hujjar da za ta sa shugaban ƙasa ya dakatar da zababbun jami'ai bisa fakewa da dokar ta ɓaci.
Kamar yadda muke faɗa, wato lallai shugaban ƙasa yana da dama ya ayyana dokar ta ɓaci, amma to ba zai iya yin hakan ba sai an cika wasu sharuɗa. A fahimtar mu ba a cika wannan sharuɗa ba, domin kamar yadda doka take magana, wato sai an samu breakdown of public order da public safety, ya zama cewa jama'a ko ina ba zaman lafiya, ba wai dan an samu kes ɗaya biyu na rashin zaman lafiya a ce shikenan a saka wannan ba. Domin a fahimtar mu akwai jihohi da dama da suke arewacin Najeriya ma wanda suka fi Rivers State rashin zaman lafiya, amma ba mu ga an zo an saka wannan abubuwa a nan ba na ƙoƙarin hana wannan abu. Na farko kenan. Na biyu kuma, dokar da ta bashi dama a tsarin mulkin Najeriya ba ta bawa shugaban kasa dama kuma ya dakatar da zababben gwamna ba wanda jama'a suka zaba kamar yadda shi ma shugaban kasa aka zaɓe shi. Kuma daɗin daɗawa ma shugaban sai ƙara yin gaba ma ya dakatar da hatta majalisa da suke yin dokoki. Ba shi da hurumi, ai zababbu ne, kuma musamman majalisa, ai majalisa ba a dakatar da majalisa, domin majalisa dirka ce mai zaman kanta a cikin diraku na mulki.
Ko kana ganin akwai wata hanyar da za a iya gyara wannan abu cikin ƙaramin lokaci?
Dama doka abin da ta faɗa shine idan shugaban ƙasa ya yi ayyana doka ta ɓaci, to sai a yi gazatin wannan doka da ya yi, sai kuma a aika majalisa da shi shugaban majalisar dattijai da kuma na wakilai. Su kuma sai aka ce suna da awa 48 su zauna su tabbatar da wannan abu da shugaban ƙasa ya a cikin kwana 2, kuma sai sun yi wannan da kashi 2 bisa ukun duka wakilan. Saboda haka kenan yanzu idan ya zama cewa nan da kwana 2 ba a samu kashi 2 bisa ukun sanatoci 109 da kuma wato 2 bisa ukun 'yan majalisu 360, idan ba a samu sun zauna sun tabbatar da wannan abu ba, wannan doka ta ruguje, kuma kenan babu doka ta ɓaci. Sannan kuma dama mu a fahimtar mu shi gwamna zai ci gaba da yin abubuwansa, idan ba su bashi ba kuma ya iya zuwa kotu ta hana shugaban ƙasa shiga cikin abubuwa na haƙƙoƙin wannan mutane.
Ita ma jam'iyyar PDP ta yi Allah wadai da wannan matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka tare da shan alwashin ƙalubalantar dakatarwar a gaban kotu. Suna masu cewa abin da shugaban ƙasa ya yi ya kafa tarihi mai hatsari wanda zai ke iya kawo cikas ga cin gashin kai da gwamnatocin jihohi suke da shi kamar da hurumin dokar ƙasar ya bayar.
Rahoton da Umar Shehu 'Yan Leman ya haɗa mana kenan.
To dangane da wannan batu na kafa dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers, tuni masana fannin kimiyyar siyasa da masu sharhi kan al'amura suka fara tofa albarkacin bakin su. Ga kuma abin da Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja yake cewa a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
To abin ya ɗan zo da bazata haka, to kuma abu ne mai ɗaura kai, tunda ina ga babban abin da ya sa aka ɗau wannan mataki shine a nemi maslaha. To amma akwai shakku ko maslahan za ta samu. Saboda maganar gaskiya, wannan jawabi na Tinubu kusan idan aka karance shi tsaf aka yi la'akari, sai a ga ya yi ta ba wa dakataccen gwamna Siminalayi Fubara laifi a wurare da dama na wannan jawabin da ya yi. Ya kafa hujja a kan cewa shi wannan gwamna ya aikata laifuffuka da yawa wanda ma za a ci kamar ya yi karan tsaye ga tsarin mulki, sa'an nan ya kasa yin wani katabus, ya jefa jihar a cikin rikice-rikice, ya rushe ginin majalisar dokoki, bai mutunta hukuncin kotu ba da sauransu. To sa'an nan kuma wani abin da kuma ya sake ɗaura kai shine idan har za a ɗau wannan mataki, to ni ina ga kamata yi a ɗauka gaba ɗaya ko kuma na gama gari.
To amma me kake ganin ya kamata a yi a maimakon wannan mataki?
A'a, ni ba na ce kar a ɗau matakin sa dokar ta ɓaci ba, to amma in za a yi, to kamata a ce duka sassan da suke da hannu a wannan rigiman a ce an taɓa su. Akwai sashin gwamna da sashin majalisa da kuma kanwa uwar gami ko kuma umul kaba'isin duk abin da yake faruwa, wanda shine ministan babban birnin tarayya kuma tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike. To yanzu dai ya taɓa gwamna, ya taɓa majalisa. To amma kanwa uwar gami Nyesom Wike, wanda shi za a ce ya sha kenan, ba abin da ya shafe shi, ba abin da ya same shi. Idan har so ake adalci kuma a gaskiya kuma ana neman maslaha, to shi ma kamata a ce an taɓa shi. Kuma idan har za a wannan mataki, to dole ne a ce sai an sa soja a matsayin shi gwamna mai riƙon ƙwarya. To akwai dai tambayoyi, waɗansu ma suna ganin cewa wannan abu baya kan tsarin mulki. Saboda haka ba mamaki idan kamar yadda ta faru a jihar Plateau kusan shekaru 20 da suka gabata wasu su garzaya kotu. To amma ni ina ga babban dalilin da ya sa aka ɗau wannan mataki shine cewa wannan rigima ta jihar Rivers ta fara yin barazana ga tattalin arzikin Najeriya. A siyasance kuma maganan gaskiya ita ce yawancin al'ummar jihar Rivers suna tare da gwamna ba kuma majalisa da kuma su Tinubu ba. To saboda haka ni dai ina ganin cewa har yanzu tsugune bata kare ba.
Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja, Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 3:12 agogon Najeriya da Nijar, Rabi a taranka ciki gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. A watan azumin Ramadan abin da ɗimbin masu ƙaramin ƙarfi za su ci baya samuwa cikin sauƙi da kwanciyar hankali a sassan Najeriya. Duk da yake Ramadan wata ne na ƙarin jin ƙai da rahama, amma abincin buɗe baki da na sahur kan zama babban jidali ga miliyoyin 'yan ƙasar. Hukumar samar da abinci ta duniya ta ce gwamman miliyoyin mutane ne ke fama da yunwa tun ma kafin a shiga watan azumi a Najeriya. To ko yaya rayuwa take ga irin waɗannan iyalai a lokacin Ramadan? Ga Zaharaddin Lawan da rahoto na musamman kan wannan batu da ya aiko mana daga Kano.
Shinkafa da wake ita muke ci yanzu, na baro za a daka min yaji mu sa ɗan mai mu ci. Mu gode wa Allah mu sha kunu, Allah saka.
Azumin watan Ramadan kan sanya mutum yin sha'awar abubuwan abinci da na sha kala-kala. To sai dai akwai ɗimbin mutane kamar Malama Amina Usman waɗanda ba su da sukunin samun koda ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi sha'awa don yin buɗe baki.
35.
Nan ɗaya ne daga cikin cibiyoyin da ake raba shinkafa da wake da kunu. Gwamman mata ne kaɗai a kan layi a wannan cibiya a unguwar Bacirawa a birnin Kano.
‘Ya'yana biyar, mata huɗu, namiji ɗaya, gani ta shida, eh mu biyar, ‘ya'yana ni ta shida. Shine kullum yau mun zo wannan layi mu zo mu karɓi lamba ƙarfe 7 zuwa 9 an ba mu.
Na safe kenan?
Na safe muke zuwa mu karɓa, sannan yanzu ƙarfe 5 mu zo kuma muka zo tun 4 sanda umma ta zo a yi mana rabon abinci a ba mu. Eh shine.
To amma kamar baba, ta yaya wannan abinci yake tallafa miki da ke da 'ya'yanki marayu?
Muna wannan za mu buɗe baki da shi.
Mu wannan sannan kuma abin da muka samu mu samu na sahur, shi wannan muna yin buɗe baki ne da shi.
Yaya rayuwa take tafi
Shi ɗan namiji ne da na gaya maka sai ya yi garuwa yake su fita ya samu wanda za mu yi ɗan yi cefane idan ba lokacin wannan abincin sadaka ba. Su kuma a cikin wannan 'yan mata da nake gaya maka guda biyu, a yanzu ma ɗaya ta zo ta wuce. Kullum Allah ne da kullum sai sun fita da wano sun je sun yi aikin riɗi ne, soɓo ne, su je su samu abin da za mu zo.
Lokacin azumi mutane suna sha'awar abubuwa kala-kala, kayan marmari da sauransu. Ku ya kuke yi idan kun ji wannan abu?
Muka karɓi wannan abincin, muka karɓi kunu muka ci, alhamdulillah.
Shinkafa da wake ce?
Shinkafa da wake ita muke ci yanzu. Na baro za a daka min yaji mu sa ɗan mai mu ci. Mu gode wa Allah mu sha kunu, Allah saka da alkhairi.
Abarba da kankana da ayaba.
A'a, to sai dai mu ji a inda ake sha mu. To ba mai kawo yaro bai kawo ƙarfi ba, ɗan ƙarami ne, ɗan 17 ne. Wallahi ga ruwan ma ita ce zai iya samo mana cefanen da za a wannan. Wallahi da wannan tallafi shine muke wannan, Allah saka da alkhairi.
Yaya shirye-shiryen